A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ibtila'i da ya samu mutanen Maiduguri, Arewa Media Group tana jaje ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, tana jaje ga mai girma Shehun Borno da kuma mai girma gwamnan Borno da al'ummar Borno baki ɗaya. Wannan ibtila'i da ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala wajen wannan ɓarnar ruwa da ta samu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka yi asara a cikin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya mayar musu da alheri. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi baki ɗaya su kai gudunmawa ga al'ummar mutanen Maiduguri, domin dole ne ka tausaya musu, dole ne kuma ya zama kana alhinin irin abin da ya same su, domin wannan watan jaraba daga Allah subhanahu wa ta'ala take. Suna cikin masifar 'yan Boko Haram, Allah ya sake aiko da wannan jarabawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon cin jarabawar. Kuma Arewa Media Group tare da mambobinta gaba ɗaya muna nuna damuwanmu da baƙin cikinmu da abin da ya faru, amma babu wani abu da za mu iya yi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita wannan masifa. Allah Ubangiji ya taƙaita wannan abubuwa da suka faru na rashin jin daɗi. Al'umma sun tagayyara, sun shiga cikin halin ƙaƙa na kayi. Wannan masifa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon cin jarrabawar da Allah yi musu. Addu'ar da za mu yi musu kenan, domin dukkan abin da ya zo daga Allah abu ne wanda ya riga fararre ne kuma rubutacce ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isan ma da mutanen Maiduguri gaba ɗaya wannan abu da ya faru, Allah ya sa ya zama alheri a gare su. Kuma muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci da kuma shi kansa gwamnan Borno, Professor Zulum, lalle a mai da hankali akan taimaka waɗannan bayin Allah da wannan iftila'i ya samu. Ba ma farin ciki, kuma muna nuna damuwanmu da alhininmu, domin abin da ya samu mutanen Maiduguri ya samu Najeriya ne gaba ɗaya, ya samu arewacin Najeriya. Don haka gwamnonin arewacin Najeriya da na Najeriya, don Allah ku mai da hankali akan taimakawa mutanen Maiduguri, saboda za ka ga abin da ya faru abin tausayi ne, abin alhini ne, abin kuma mu jajanta ne. To muna jajantawa da dukkan waɗanda abin ya shafe su, da al'ummar Maiduguri, da kuma gwamnan Maiduguri, da kuma mataimakin shugaban ƙasa, da kuma mai girma sarkin Borno. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon juriya. Arewa Media Group tana miƙa jajanta. Idan kuma akwai rasuwa a ciki, waɗanda suka mutu, Allah ya karɓi shahadarsu. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin watan wannan abu da ya faru. Muna nuna alhininmu domin abu ne daga Allah rubutacce, ba wanda ya isa ya kau da shi. Muna roƙon Allah ya sa ya zama zakka a gare su, Allah ya ba su juriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo gudunmawarsa da ɗaukinsa a cikin wannan al'amari da ya saukar, wanda babu wanda ya isa ya kare wannan abu sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba su juriya. Daga ƙarshe muna nuna watan alhininmu, muna nuna tausayawarmu, Arewa Media Group, da wannan abu da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.